To jama'a, wanda ba shi da hankali ne kaɗai zai da wannan maganar. Saboda mai hankali. To jama'a, wanda ba shi da hankali ne kaɗai zai da wannan maganar. Saboda mai hankali dai ba zai ji wannan maganar ya ce akan gaskiya yake ba. Ba yanda za a yi mai hankali ya ji wannan ya ce gaskiya yake faɗa. Babu wani shehu, mun faɗa maka cewa mu da muka san waye shehunai, mun faɗa maka cewa babu wani shehu da yake irin abubuwan da kake yi. Sannan na je comment section ɗinka na ce maka ka faɗa mana wani shehu ne, tunda ka ce a gaban ka aka yi, ka kawo mana shi ka faɗa mana zawiyarsa. Sai ka goge comment ɗina. To idan gaskiya ne kar ka goge comment ɗina mana, ka bar comment ɗina. Sai ka goge comment ɗina akan cewar saboda ka san baka da hujja. Baka da hujja shi yasa ka fito kana wannan maganganun. Sannan duk mai hankali in ya ji wannan abubuwan ya san ƙarya ne. Mai hankali dai ya san ƙarya ne. Mahaukata waɗanda suka mai da aƙida abun dogaransu su ne sun ji za su rinƙa yadda kai. Duk mai hankali wanda aƙida ba ita yake kare ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake duba, wallahi ba zai yadda da abin da ka faɗa ba. Sannan ka ɗauko bidiyoyin 'yan ƙadiriyya ka ɗora kana cewa su kake kwaikwayo. To kaga su ma suna da haƙƙin da za su zo su yi maka abin da suka ga dama ko su hukunta ka. Saboda wannan abin da suke su ba tafiya suke ba. Duk wanda ya karanta tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na Isra'i da Mi'raji ya san abin da ya faru. To ku faɗa mana wani shehu ne yayi haka? Wani shehu ne ya keta sama'u ya je ya ce wa wai shi wannan muridin nasa sai yake ce masa wai a nan ne iyakarsa zai dakata. Duk abubuwan da suka faru da manzo Allah, wallahi al'azim, abubuwan da suka faru da manzo Allah ya je na yi, wai iyakarsa nan sai ya shige shi kuma sararin samaniya. Kun ga kenan a Isra'i da Mi'raji an tsaida da Jibrilu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce ka dakatar da Jibrilu a daidai inda iyakarsa ta tsaya, kai kuma ka shigo ya masoyina. Haka aka yi a Isra'i da Mi'raji. Shi kuma sai ya ce wai wannan muridin nasa ya tsaya iyakarsa, shi bari ya yi sama. Waye haka? Sannan wane shehu ne wanda yake yin alwala ake ɗiban ruwan alwalarsa in ba manzo Allah ba? Da abubuwa waɗanda manzo Allah yi da isgilanci, da isgilanci. Ba wani shehu wanda ya haka. Ka kawo mana shehun in dai akwai shi. Mu ba aƙida muke karewa ba, Annabi Muhammad muke duba. Shine abin duban mu, shine abin kallon mu. In dai mai hankali ya san wannan, to wallahi la'azim ba zai yarda cewa abubuwan da ka faɗa gaskiya ba ne ba. Sannan wane ne yake zuwa yake cewa ƴan ɗariƙa su yake kwaikwayo kuke yadda? Waye gaya muku ƴan ɗariƙa akwai wanda yake yin haka? Mu mun ji dai muna biyayya ga shehunanmu, amma ba mu yin abubuwan nan. Kaga kenan sai mun zo mun kaka mana hujja da ta tabbatar da cewa ana yi, sannan za mu tabbatar da cewar abin da ka faɗa gaskiya ne. Ka kawo mana hujja, ka kawo mana hujja, shine kawai ƙarshen magana. Mu mun fi son Annabi fiye da kowa. Ba wata aƙida da muke karewa ba. Annabi ne. In ka sani, in baka sani ba, ka je ka tambayi malamanka, dan ba lalle ka san abin da
Jama'a, akwai wata mas'ala da ta taso yanzu wanda wasu 'yan uwa muka ga suna posting shafin Facebook da kuma TikTok da sauransu dangane da shehun TikTok, irin abubuwan da yake wanda yake kwaikwayo da ɗabi'u irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda har muka ga ya fito ya yi martani ya ce abin da suka faɗa ƙaga masa suka yi, ƙage ne da shari. Ya kuma yi ƙalubalance mu ya ce in akwai wata hujja da ta tabbatar da abin da yake kwaikwayo ne da ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to mu fito mu gaya masa. To kamar yadda ya nemi hujja, ga hujja za mu kafa masa. Amma wannan tsalle-tsallen da yake a tafiyarsa ya yi kwatankwaci da na manzon Allah ne, amma ba haka ma'aiki yake tafiya ba. Domin manzon Allah baya tafiya ta kaskanci irin wannan kamar tsallen kwaɗo. Sannan duk yadda ka so ka yi da kaskanci ko kuma ka kwaikwayi manzon Allah bisa sunna, to baka isa ka yi daidai da abin da ya ba, sai dai ka kwatanta. Ga yadda sharhin yake. Idan ka nemi littafin Musnadin Imamu Ahmad bin Hanbali, juz'i na 1, shafi na 96, za ka samu wannan sharhi a kai, inda ake tambayar Sayyidina Aliyu karamallahu waja'ahu yaya tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. Yace tafiyar ma'aiki sawunsa ɗaya baya wuce ɗaya, sannan yana tafiya ne yana cirata. In yana tafiya ka ce ya hau daga kan wani tudu ne yake gangarowa, kamar yake gangarowa santsi, kamar yake gangara da santsi. Ma'ana idan yayi cirata daga nan zai tafi su haka ya ƙara cirata, ba irin yadda kake yi kamar tsallen kwaɗo ba. Yana tafiya ne yana ciccira, kamar yadda fadar bege ba da misali wajen yabon ma'aiki yake cewa ciccira yake sarki ko a tafiyarsa, lafiya uban girma kai nake wa bege.
Sayyida Sadiya Haruna ta daɗe da nadamar auren wannan mutumin Best Choice. Sayyida Sadiya Haruna ta daɗe tana ƙunsar baƙin da takaicin auren wannan mutumin, kawai dai tana ɓoyewa ne saboda ganin yacce maƙiya suka.
To wannan kwaikwayo ne da ɗabi'a ta manzon Allah, amma naka na isgilanci kake.
Ga hujja mun kafa maka. Shi yasa tun a can baya muka ja hankalinka na irin abin da kake cewar haɗari ne, amma jahilci da rashin sani ya hana ka ka fahimta, sai kake ganin against ɗinka ake dan kana taɓa shehunnai. Shehunnan nan shekara nawa aka yi ana taɓa su, kai ne farko? Ga yanan dubun ku suna yi kuma duk ba mu damu ba, amma in muka ga abin da zai taɓa darajar manzon Allah za mu yi magana. Shan ruwan arwala da ake yi kake kwatantawa ɗabi'a ce ta manzon Allah. Sahabbai ne suke rububi akan wannan ruwan arwala saboda samu tabarakinsa. Haka zalika kakin manzon Allah in yayi, sahabbai suna rububi, kowa ya caɓe ya samu albarkan manzon Allah saboda yana kawo waraka ne. To sai kake kwatantawa da sunan shehane, babu shehanan da suke wannan. Sannan idan ka ga mutum yana wannan abin, barna fa ƙoƙarin share ta ake, a goge ta ko a fahimtar da al'umma ta yadda za su gane su guji abin, amma ba wai ka zo kana yin sa aikace ba, kuma in an ma magana sai ka fiyar kai da taurin kai da mugun gaddama. To yau ko ɗanka ne ka ce ka gaya masa gaskiya ka ga ya ki ɗauka, sai ka ƙyale shi da ubangijinsa, shi ya san yadda zai da shi. Shi yasa da muka gaya ma gaskiya ka ƙi yadda, sai muka rabu da kai, amma tabbas kana taɓa halarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kamar yadda aka yi wa Sayyidina Aliyu tambaya, yake ba da misali, ya ce ma'aiki sawunsa ɗaya baya wuce ɗaya, yana tafiya ne yana cirata, sannan tafiyarsa ka ce daga kan wani tudu ne yake gangarowa, yana tafiya yana cirata. Sannan ma'aiki duk halitta ba wacce ta kai shi sauri. Duk jarintar mu in muna tafiya da manzon Allah haki muke muna gajiya. Ka duba jarinta irin ta Sayyidina Aliyu. Shi yasa ma'aiki idan za mu tafi wuri da shi yakan ce mu shiga gaba ya bi mu a baya, domin yana wuce kowa. In ka ce za ka kalli tafiyar manzon Allah, to za ga saurinsa ya fi na kowa. Kuma shi a tafiyar ba sauri yake ba, tafiya yake normally, amma baka isa ka cin masa ba a sauri ko a tafiya. To wannan mu'jiza ce ta annabawa, ta annabta, wanda babu wani wanda Allah ya ba irin wannan in banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan malamai na midiya masu da'awar sunnar ƙarya da ikirarin malaman musulunci, yau da malaman su kake kwatantawa kana cin zarafin su kana wulaƙanta su, to tabbas da yanzu sun ɗauki mataki akan ka, kila da an daina jin labarin kama. Amma saboda janabin ma'aiki kake taɓawa, su ba damuwar su manzan Allah ba ne, darajar manzan Allah ma tare da su ake ƙoƙarin rusa ta. Duk wani abin da zai kawo kaskanci ga ma'aiki su shi suke nema, shi yasa suka ƙyale ka kuma suke goya maka baya duk abin da kake. Wallahi al'azimu akwai hadari a cikin al'amarinka. Idan kana son ka kwatanta wani abu, to ka je ka nemi ilimi, ka san yaya abin yake, ka zo ka yi faɗakarwa a kansa. In comedy za ka yi, ka je ka nemi ilimin comedy, amma ba ka dinga wasa da abin da ya shafi janabin manzon Allah, kana cutar da halarar ma'aiki. Muna kallon ka mu masoya manzon Allah, har kake korafi da cewa kai dai ka san wanda ya wannan maganar, ko da ba malami ba ne dai ka san dan ɗariƙa ne. Ashe yan ɗariƙa yau su suke kare martabar manzon Allah da mutuncinsa saboda soyayyarsa da kusancinsa da ma'aiki. To kar kai la'akari da abin da wasu suke yi da sunan bin shehunai, a'a, kai ka yi ƙoƙari ka shagaltu da naka kuskuren da kuma abin da yake faruwa yau a ƙasar nan, a ƙasar musulunci. In ka ji wannan ya rage naka, sai ka kiyaye. Mu dai ba hukuma ba ne, kuma mu ba kotun musulunci ba ne. Iyakar mu dai mu yi jan hankali ga al'umma domin kar su bi ka cikin halakar ka suna taɓa halarar manzon Allah. Tunda yanzu duniya ta lalace, ba a san girman manzon Allah ba, wanda ya maka sanadin halittarka da zuwanka duniya ka samu falalar addinin musulunci, shine har za a gaya maka a ce maka kul wannan abun yayi kusanci da annabi kar ka yi shi, amma kai taurin kai ka ci gaba da aikata.
Ta cikin hayaniya, gara in yi ta a natse, in yi ta cikin hayaniya, gara in yi ta a natse, maybe mutane za su fi fahimtar me abin da zan yi bayani akai. Yayi magana akan bidiyon mu da ake wawasu akan kakin Shehu. Shehu yayi kaki ya tofar, ana wawasu akai. Ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne yake yin wannan, bayan dukan mu mun sani cewa shehunnansu suna yi, shehunnansu suna yi, shehunnansu suna yi. Ana yin kaki a watsar, ku bi ku je ku kwashi ku shanye. An yi wannan a gabana, ni shaida ne. Shehunku ya yi kaki ya tofar, an bi an kwashi a gabana ina kallo. Don haka wannan dalilin yasa na yi wannan abu, don a portray ma mutane ƙazantan da ke cikin wannan kakin nasa. Sannan na biyu ya ce shan ruwan wankin tufafin Shehu, an wanke tufafin Shehu an sha ruwan da sauransu dai. Wannan shi ya san inda ya samu wannan bidiyon. Maybe za mu buƙaci ma ya kawo mana bidiyon inda muka ce gashi nan mun sha ruwan. Dan mu ba ƙazamai ba ne da za mu ɗauki ruwan ma muna sha tukuna. To mun dai videos mun nuna yadda ake yi na alwala, kuke tara ku sha da sauransu dai, abubuwa makamantan wannan. Da maybe an wanke kayan a je a ɗibi ruwan, ana ganin kamar wani ruwa ne mai tsarki, amma ba za mu taɓa shan wannan ruwan ba. Sannan number two, number three, yayi magana akan Isra'i da Miraji. Ya ɗauki wannan bidiyon namu na zuwa halara cewa ai muna nufin Isra'i da Miraji. Kwanaki haka muka yi da wani daga cikin ku wanda shi ma ya gaza fahimta, ya fito yana taɓaɓatu akan Isra'i da Miraji. To wannan ko dai kin gaskiya ne ko kuma jahilci. Duk wanda ya sani, idan har kai ba jahili ba ne, ka san yadda aka yi Isra'i da Miraji, ka san yadda ya faru, to bai kamata ka ɗauki wannan bidiyon ka ce wai Isra'i da Miraji ake yi a wannan wurin ba. So kawai holistically abin da yake tafiya shine waɗannan mutanen suna jin zafin gyaran da ake.
Gyaran nan da ake so a kawo, abin yana bakanta musu rai, saboda suna ganin kamar ana taɓa mutuncin shehunansu. Abin da ke faruwa ke duk wannan ɗan waken zagayen da ake yi ba akan annabi ake ba, akan shehunne ake. Saboda babu bidiyo ɗaya da muka taɓa yi muka fito muka ce shehu, muka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya mun kwaikwaya. Saboda mu musulmai ne, ni musulmi ne, kuma ina sallah, ina azumi. Babu abin da musulmi yake yi na ibada wanda bana yi, sai dai idan bani da kuɗin sa. Wato waɗannan mutanen da kuke ganin su, zuzuta shehunnansu da suke yi, wanda mu kuma a kai muke faɗa cewa a dawo daga rakiyan wannan ƙaryar, ita ce take taɓa su, ba su jin daɗinta, ba su jin daɗinta. Idan ba haka ba, particularly yayi laying emphasis akan wannan bidiyon na wannan tsallen da muke yi, wannan bidiyon na wannan tsallen da muke yi. Yanzu kai ko da giyar wake ka sha, ta ina wannan tafiyar yayi ma kama da tafiyan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam? Gashi nan kuna kallo cikin wannan.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ina son na yi tsokaci akan maganganun da shi wannan mutumin ya, musamman akan ɗarikar Tijjaniya. Shin kana tunanin da irin wannan uslubin da ka fito da shi ne za ka ɓata ɗarikar Tijjaniya a idon duniya? Haba malam, ka makara, ba za ka iya ba. Kun ji wai har faɗi yake, wai she wannan ɗarikar Tijjaniya sukan yi kaki, su kuma muridan nan sai su bi wannan kakin nan suna wawa. Ka ji wani ƙarya da shari da ƙage, sabida rashin jin kunyin Allah da rashin jin tsoron Allah. Inda gaske ne she wannan ɗarikar Tijjaniya suna wannan, dan Allah sa mana bidiyon mu gani. Ka ji tsoron Allah mana. Kana tunanin da irin wannan uslubin za ka yaƙi ɗarikar Tijjaniya? Wallahi ba za ka iya ba. Masu ilimin ma na cikin kuɗin sun kasa, ballantana ire-iren ku wanda ma ba abin da suka sani a ilimi. Masu ilimin, tambayi irin su Jafar mana, ya suka ƙare? Da haushin ɗariƙan suka mutu. Tambayi irin su Albani, ya suka ƙare? Da baƙin ciki da haushin ɗariƙar Tijjaniya suka mutu. Tambaye shi kansa Abubakar Gumi da su Ismaila Idris ɗin, dukansu da baƙin cikin ɗariƙa suka mutu. Sabida menene? Ɗariƙa abu ne wanda Allah da kansa ya ƙarfafe shi. Abu ne wanda Allah ya ƙarfafe shi. Ba wani mutum wanda ya isa ya rusa wannan da'awan na Shehu radiyallahu anhu. Sabida menene? Wa rabbi yuqul haqqani yubdilu jiddahu walau sa nurul haqqi ala tazanduki. Har faɗi yake wai Tijjana wannan wai sheyi wai idan yayi alula wai sukan tara wannan ruwan alulan nan wai su sha. Dan Allah kun ji wani ƙarya fa. Inda gaske ne sa mana bidiyon mu gani, sa mana bidiyon mu gani. Babu wani sheyi wanda yake wannan. Shin a ƙaddara ma duka abubuwan nan ma da ka faɗi shi yannan na yi, shin koyarwar ɗarikar Tijjaniya ce? Ba koyarwar ɗarikar Tijjaniya ba ce. Kana tunanin da wannan wasan da wargin za ka shagaltar da Tijjanawa su bar aikin da suke yi su dawo suna magana a kanka? Wallahi ba kai ba. Sabida me? Kamar yadda Shehu radiyallahu anhu yake cewa fama saddani an zikrihi azlu azilun fakad zadani taskaru dahal muwabbiku. Yace zargin mai zargi ba zai hana ni in daina yaban Annabi Muhammad ba. Fakad zadani taskaru dahal muwabbiku. Yace idan na ga mai mun isgilanci yakan tunatar da ni magana ne cikin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wai har magana yayi akan wai wannan bidiyon nan nasa wanda yayi yana tashin nan, wai wasu sun ce wai yana kwaikwayon Isra'i na sayyidina Rasulullahi. Shi kuma ya ce wai ba Isra'i yake kwaikwaya ba, wai hadara yake tafiya. Shin ka san me Tijjanawa suke nufi da hadara? Ka san me Tijjanawa suke nufi da hadara? Idan sufaye suka ce hadara, me suke nufi? Wallahi baka san shi ba, baka san shi ba. Wai a bidiyon sa na ƙarshe wai yake magana wai wasu sun ce yana kwaikwayon tafiyan sayyidina Rasulullahi. Dama a tarihi baka sanya tafiyan sayyidina Rasulullahi yake ba. Shi tafiyan sayyidina Rasulullahi ciccira yake sallallahu alaihi wasallam. Walau ka sani walau baka sani ba, hanyar da kake kai kuskure ne kawai. Kuma idan ka sadu da Allah da irin wannan hanyar, da irin wannan haƙiƙa, wallahi ba za ka sha ba. Sabida Allah ba a masa wasa.
Shi anyan Allah da gaske ake bin sa. Da wasa da haba malam, haba malam. Wanda suka yi aikin na gaske ma suka bayar da ruyin da zuciyar gaba ɗaya ya suka kare, ballantana da irin wannan wasan ne zaka je ka gaske Allah? Da irin wannan wasan ne kake son wai ka yi wasa da tunanin khalifofin Allah a doron ƙasa? Da irin wannan wasan ne za ka yi wasa da khalifofin Allah a doron ƙasa? Wallahi ba za ka iya ba. A kowace zamani Allah yakan tabbatar da masu gaskiya akan abin da suke kai na gaskiya. Duk abin da kaga yayi ƙarko an daɗe ana yin shi, to an gina sa ne akan gaskiya. Yasa menene sufaye suna wani magana, suna cewa iza lam taral hilal fasallim li unas ra'ahu bil absar. Kai shiru kawai, duk abin da baka da masaniya akai ka kai magana akai. Wala takfu ma laysa laka bi ilm, kada ka bibiyi abin da baka da masaniya akan wannan abu. Saboda Allah ya ce lalle ji da kani da duk abin da ka sani Allah zai yi tambaya akan su. Duk wani abu da ka sani Allah zai tambaye ka akan wannan abu. Walau hannunka ne, me ka aikata da shi, da kansa zai yi bayani. Walau ƙafafuwanka ne, ina ka shiga da su, da kansa za su yi bayani. Walau waye kace, kana ganin waye kace, kana da daman kai komai, ka ajiye, akwai ranar da za ka yi bayani, ranar da za ka faɗi, ranar da babu mai taimakon kamala. Abin da ka shuka shi za ka girba. Allah ya sa mu dace uwa. Assalamu alaikum.